العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Gabanin fara karatu, zan fara ne da wata muhimmiyar tambaya. Wadda masu diba tambayoyi suka zaƙulo daga cikin tambayoyi, kuma ta yi daidai da abin da ake ciki. Wannan tambayar kuma mai tambayar yana magana ne akan wani malami wanda aka kai ma tambaya cewa akwai malamin da ya ce mace in ana sa hotonta ko tana sa hotunanta a cikin social media, to haramun ne a aure ta, kuma in tana gidan miji dole ne a sake ta. To sai malamin ya ce wace bola ce za a kai su waɗannan matan in ba a aure su ba? Sa'an nan Yi maganganu dai masu zafi kan matsalar. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatuhu wa salamuhu ala nabiyyihi sadiq amin wa ala alihi wa ashabihi gurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alal haƙiƙa, wannan matsala ce ƙarama wadda wasu dalilai suka sa aka ɗauke ta aka ririta ta, ta wuce inda ya kamata a ce ta tsaya. In kun lura, farkon karatunmu mai karatu ka Ali bin Abi Talib. Bayan mun gama ko mun ɗora daga inda muka tsaya bara, wanda duka dai tarihi ne wanda ya shafi abin da ya faru ga Imamu Ali. To waɗannan bayanan bayanai ne masu tsada matuƙa. Akwai mutanen da bayanan ba su yi musu daɗi ba. Gashi bayanan namu Allah ya albarkace su a cikin birnin Sokoto, suka ratsa ko'ina, sukan shiga kowane gida kamar ruwan dare ne game duniya. To abin bai musu daɗi ba. Kan haka sai suka juya magana yadda take, su ɗauke ta su kai ta wajen wannan malamin, su ɗauka su kai wajen wancan malamin. Wai abin da suke ƙoƙari su haɗa faɗa da gaba tsakanina da wasu malamai, su kuma haɗa gaba da faɗa tsakanin ɗalibaina da ɗaliban wasu malamai. Kaga abin nan da Yahuda ke yi, divide and rule kenan, a rarraba, a kawo saɓani tsakaninmu, wanda insha Allahu ba za su samu wannan ba. Duka haushi ne da takaici. Da zan gama tafsirin bana ban ce komai ba, to da sai kaji sun ɗauki na ce Allah ɗaya ne sun kai ma wani malami. An ce a'a, ba ɗaya ba ne, guda ne. To duka shari ne kurun na hasada. Asalin maganar da na yi ta faro ne wajen karatunmu na Abu Dawud. Ana magana game da waɗannan fitsararrun mata waɗanda su dai sun riga sun lalace, kuma sun dawo suna ƙoƙarin lalata al'umma. Domin wanda ya lalace da zai tsaye da lalaci ga kai ne ma da ya fi sauƙi, amma ya lalace kuma yana ƙoƙari ya lalatar. To nan magana ta samu asali. Na ce musu waɗannan matan bai halatta a aure su. Mace lalatacciya wadda asalinta mai biyar maza ta fito tana faɗa ma duniya, waccan tana tuna ma wannan asiri, wannan tana tuna ma waccan asiri. Sun laɓe cikin ɗakuna sun yi lalacinsu, kuma su zo suna faɗa ma duniya. Wanda dubara ce, abinda duk ake faɗi yau da gobe zai ɗebe tasiri ga idanun mutane. Ta yi lalacinta, ta fito tana faɗa ma duniya. Yau da gobe yaranmu za su ga abin bai da wani muni, tun daga yanan ta yi lalaci kuma ba abin da ya faru gare ta. Gashi ma da ta gama lalacin kuɗi ta samu, kuma ta samu suna ta shahara. To waɗannan lalatattun matan da aka yi tambayar, shi yasa na san inda na san asalin yadda tambayar take. Da na tashi ba da amsa sai na ce lalataccen mata, na yi bayani a kansu, wanda duk ya saurari amsar da na bayar tun sadda aka yi tambayar Zai ji ina matan da nake magana a kai. Amma don an ɗauki hoton mace kawai an sa ga status ko an sa ga DP ko an sa ga wani abu, ina cewa wannan matan kada a aure ta? Sannan ko jiya ɗumin da nake yi, waɗanne irin mata nake describing? Waɗanda ke fitowa ga social media suna iskanci, suna lalaci, suna rashin kunya, su nake magana. Da haka mai tambaya ya je ma malamai da tambayar menene hukuncin 'yan iskan matan nan da ke yawo cikin social media. Su dai sun riga sun lalace, condemn. Ƙoƙari suke su yi inviting ɗin sauran mata su lalace. Ko ba aikinsu ba ne kenan ba? Akwai mai musu lalacewar waɗannan matan? Jiya na ce akwai kalmar da wata ta faɗi sai da na wanke fuskata. Duka ya kamata a kiyaye. Sannan malamin da aka kai ma tambaya ba cewa zai ina bolar da za a sa su ba. An fahimta? Ba cewa zai ina bolar da za a sa su ba. Ba haka ya kamata ya ba da amsa ba. Wannan amsa ba ta yi ba ko ba ta yi kama da maganganu na malamai ba. Ba ta yi kama da maganganu na ilimi ba ko alama. To in annabi ya ce abu, wannan tambayar ce za ka yi ma annabi, ya Rasulullahi, ina bola da za a ƙasa su? Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma muminai auren mazinata, azzani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To gashi mazinaciya Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin. Don haka sai ka taka ka tambayi Allah wace bola ta za a sa mazinata. Sai ka taka ka tambayi Allah, ya Allah, tun da ka ce kada a auri mazinaciya, ka haramta wannan ga muminai, to Allah yau mun ci ka bashi, wace bola ta za mu sa mazinatan da a cikin gidajenmu? Wannan ya yi daidai? Ya yi kama da amsa ta masu ilimi? To irin wannan amsa ba ta yi kyau ba, ban ji daɗinta ba. Sannan wannan wani libati ne zai zama ga lalataccen su je su ci gaba da lalacinsu. Ƙoƙari ne ake yi a yi controlling nasu. Malamai sun ba da fatawoyi, sannan manzon Allah ya ba da hadisi, wanda a wannan hadisi malamai mafhum abin da suka fahimta ciki cewa manzon Allah bai yarda da zama da irin waɗannan matan ba, domin zama da su diyasa ne. Diyasa kuma tana jama mutum ya zan bai shiga aljanna. To tunda haka ne, ashe in baka aure ta ba, kuma ka san baka iya gyara ta, kada ka aure ta. In tana zaune gidanka, ka yi iya ƙoƙarinka na ka gyara ta, ta ƙi gyaruwa, to ka rabu da ita. Kuma wannan fatawa ce ta malamai waɗanda in na ce zan yi list ɗinsu, ban san iyakar littafin da zan cikawa ba. Littafi bai da iyaka wanda zan cika. Sannan magana a zani la yankihu illa zaniya wa zaniyatu. To wannan maganar in aka ce a yi tafsirin ta ma, domin za a yi ce ai wasu malamai sun fassara ta kaza, sun fassara ta kaza, duk gama ta ake yi. Al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab. Duk wani abu da zaka kawo, umumin lafazin za a amfani da shi.
Da zan kai tafsiri wannan ayar tun 1 ga watan Ramadana in na fara shi, ni ban gama shi sai baɗi. Sai baɗi ban gama shi cikin shekara guda wannan ayar, sai baɗi. Zan zazzagi abin da ke cikinta, duk akawal na malamai zan zazzage. Ina da tafsiri na malamai ya fi tafsiri 100 yanzu. Tafsiri ɗaya, biyu, uku ka lissafa ya fi 100. Littattafai na tafsir, littattafai na hadisi ban ma iya lissafe su, littattafai na fiƙihu ga sunan, littattafai na fatawoyi na malamai na da da ma'asirai duka, kuma ina biye da su dare da rana, aiki na kenan karatun. Sannan aikin nan ba yau nake yin shi ba. Nan inda nake zaune shekara ta 17 ina tafsir wannan gurin. Sannan daga wani wuri na baro na dawo nan, can ma mun yi shekaru mun tara jama'a, muka dawo nan kuma jama'a suka ci gaba da taruwa, sai dai kasance ba inda ake taro a faɗin birnin Sokoto inda ake karatun Ƙur'ani ake tafsirin Ramadana kamar nan, wanda yake babu shakka. Sannan muna karatun littattafai daban-daban, kama daga littattafan hadisi zuwa ga littattafan ulumul hadis zuwa ga littattafan larabci zuwa ga littattafan mi, babu abin da ba mu yi ba. Mun yi karatun littattafan kutubu sita ga baki ɗaya, su Muwatta Malik, menene tsakiyar masallacin Bello ma mun yi karatun Muwatta Malik, banci wanda muka yi wani masallaci can cikin Kokorot ɗin nan, banci wanda muka yi cikin Alƙilla shekara 10 da suka wuce, na masallacin Bello ma kusan shekara 18 da suka wuce. So haka ne mun yi karace-karace littattafai ga sunan. To ba bakon abu ba ne, ko ba irin ƙananan yaran da ke tasowa ne yanzu su cafki littafi kawai su je su yi ta yi ba. Don haka wannan amsar ba ta yi kyau ba. Sannan shi malamin ba a kai mai tambayar yadda ya kamata ba. Menene hukuncin lalatacin matan nan da su sun lalace suna nan cikin social media suna ƙoƙarin lalata sauran mata? Shine labari. Menene hukuncinsu? Shi ya kamata a kai. Sannan su masu kai tambayar mun san ko waɗanne iri ne. Na yi kaset 19 bara, ko kuma na tattauna matsala 19 wadda ta shafe su. Har yau shiru kake ji kamar an shuka dussa, ba mai iya cewa uffan. Shiru kake ji kamar an shuka dusa. Don haka ‘yan uwana na sunna, ku gano inda aka nufata. So ake a karkatar da maganar, bayanan da aka yi a soke su, a kawo tangarɗa, a kawo tasgaro, a ɗauki hankalin mutane ga wani abu na daban. To Bahaushe ya ce kifi na ganinka. Don haka mu riga mun sani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ta sai ci gaba da karatunmu inda muka kwana a jiya. Muna bayani kan yadda Yahudawan suke amfani da dukiya wajen batar da mutane, su hana ma mutane gane hanyar Allah. Wanda mun ce suna da strategies, tunda musulunci ya zama musu tarnaki wanda ke hana musu cimma gurinsu.
Sai sun yi maganin musulunci sannan su cimma manufofinsu. To na farko su yi amfani da hanya ta confusion, a ruɗa addinin na musulunci, a tadda ƙungiyoyi, ƙungiyoyin nan su yi ta rikici, su yi ta su rufe idanu ba gaskiya, amma su yi ta faɗa, su hana ma mutane fahimtar gaskiya. Wanda ga misali nan mun gani ko? Ciki 'yar magana ƙalilan, amma kun ga yadda aka ɗauki ta. Shekarun baya na yi magana na ce ƙwallo ba abin ƙwarai ba ce, kun ga yadda suka zaburo ko? Na ce ƙwallo ba abin ƙwarai ba ce. Ban sani ba, kila cikin sunnonin annabi ban san matsayin ƙwallo ba su gare su. Na san kila suna da ayoyi 10, hadisai 20 na ƙwallo. Kila cikin sahabbai akwai gololi, akwai defenders, akwai midfielders, kuma akwai strikers cikin sahaba annabi. Ba mu sani ba. Wannan shine faɗar annabi, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Abubuwan da an daɗe da sanin cewa ba daidai ba ne, lalaci ne, amma a waye gari mutane sun hurhura, wai har sai an dawo ana ƙoƙarin faɗa musu waɗannan abubuwan. Wallahi nan gaba sai ka kai ga in ka ce zina haramci, wani ma sai ya cicciɓa ƙwallon riganka ya riƙe, ina ka ga zina haramci. Nan gaba sai ka ga wannan. Kuma a bi a hankali. Na biyu muka ce za su fito muna da hanya ta mu yi saku-saku da addinin mu, interfaith ko? Wanda kada a ɗauka kamar yau na fara magana akan matsalar da ta shafi interfaith. Na daɗe ina magana, sai dai nikan saka ya suna duka inda aka fito, domin duka yana daga cikin liberal Islam, duka yana ciki, murji'anci ne. Na yi ta magana a kai. Musulmi ya zamanto ya game da arni, bai da aboki, bai da masoyi irin arni. Na ta baku misali, masoyansu Cristiano Ronaldo, masoyansu Messi ko? Na ta ba da misalin wannan. To a ƙulla irin wannan soyayyar, a ƙulla irin wannan alaƙar. Akwai ma ƙungiyar Chrislam. Chrislam. Don addinin su aka yi haɗe. In ka ce Christianity kake yi, to baka yi daidai ba. In ka ce Islam kake yi, baka yi daidai ba. So aka yi duka ku koma Chrislam, combination of Islam and Christianity. A ɗebo wasu aƙidu na Islam, a ɗebo wasu aƙidu na Christianity, sai a hautsi ne. Ƙur'anin ma a ɗebo wani ɓangare nashi, a ɗebo ɓangaren Christianity, a hautsi ne, sai a yi tafiya guda. So Chrisland, shi Krista yana kallon Allah uku ne, shi ko musulmi ya ce ƙul huwallahu ahad, ya za a yi a haɗu? Sai ka yadda ƙul huwallahu ahad ka cire ta cikin ƙur'aninka, sai ka cire duk inda ake magana akan Christianity ana nuna ba daidai ba ne, duka sai ka cire. Kuma can aka nufa, kuma shi ake nufi. Ga ayoyi nan cikin Bible waɗanda ke nuna abu kaza haram ne. Yau in ka zo ma Kirista da su, mamaki yake yi ko? Ya ce a'a, ba haka ba ne. Ko ba haka labari yake ba? So haka ake son musulmi su koma. Ya zan ba da littafin muke aiki ba, ra'ayoyin wasu mutane ne kurum, 'yan zamani waɗanda sun yi boko, suna ganin sun waye, sun iya. Da ra'ayinsu ne ake so ka ci gaba da bauta ma Allah. Akwai wanda na ga ya rubutu ya ce wai musulmi yau sai ka ga we are living in the 21st century, but they are left 10 centuries behind. Wai muna rayuwa shekara 1000 da suka wuce, rayuwa irin ta su Imamu Malik ta muka yi kaza kaza kaza, an wuce, bai yiwa a yi wannan rayuwar wanga lokacin. Wai kai mai rayuwa irin ta su annabi, ta su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, wai abin zargi kake, wai ba ƙauye ne kai, ba ƙauye ne don kai rayuwa irin ta manzo Allah.
Kuma ya cika takardu da rubutu da Larabci fa, yana ƙoƙarin kira ga musulmi. Kuma wannan aƙidan ta game wurare da dama, da yawa 'yan boko sun shige ta. Ana kawo musu ita ne ta fuskar yaudara. Dama ba Yahude mai yaudari ne. Sukan kawo musu wannan fahimtar ta fuskar yaudara, cewa kun ga yanzu ga tashi hankali ya yawa cikin garuruwanmu, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya, ku zo a haɗa kai a zauna lafiya, ku zo a haɗa kai a yi menene. Ba haka ake kawo ta ba? Wanda ko ba haka ne manufa ba. In zaman lafiya ake so, a yi kira malamai ku koma cikin makarantun nan ku da wuraren tafsiranku ku karantar da zaman lafiya. Ku ma Kirista ku je ku karantar da wannan, ku ma Yahuda ku je ku karantar da wannan, a zauna lafiya. An fahimci wannan? Amma ba ta wannan fuskar ba. Su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, ba mu ga sun irin wannan ƙungiya ba. Manzon Allah ba mu ga yayi ƙungiyar Kirislam ba, cewa inna dina inda Allahi musulunci shine addinin Allah. Don haka ni ban yadda da Christianity addinin Allah ba ne, ban yadda da Judaism addinin Allah ba ne, ban yadda da Jainism addinin Allah ba ne, ban yadda da Sikhism addinin Allah ba ne, ban yadda da Hinduism addinin Allah ba ne, ban yadda da Parsism addinin Allah ba ne, ban yadda da Zoroastrianism addinin Allah ba ne. Duka waɗannan addinan ban yadda da daga Allah suke ba. Sannan duka waɗannan addinan in an koma ma littafansu duka sun ce musulunci ya kamata a yi. Cikin littafi na wannan duka na kawo su, sai da na kawo su ga baki ɗaya littattafansu, kowane addini daga cikin sai da na kawo littafi ne suna bayanin cewa babu manzo wanda ya wajaba kowa ya bi wanda Allah ya aiko zuwa ga duniya in ba Annabi Muhammad ba. Addinin Fasi ma hadda qul huwallahu ahad ke gare su cikin littafinsu. Duka na zo da su. Don haka abin ina yi ne ba na jahilce shi ba ne, ina yi ne bisa ga abin da na sani. Sannan ina da rubuce-rubuce da zan yi a kai, suna nan tafi, mutane za su gani. Zan fito mu mutane da gaskiya daga fili, za su ganta fiye da yadda suke ganin rana a cikin jihar Sokoto cikin wannan watan na Ramadana. To bancin wannan muka ce sukan yi amfani da dukiya, a ba malamai dukiya domin su ki faɗin gaskiya kon? Ga malamai nan da dama an turo muna, sun zo muna da aƙidu daban-daban, sun raba kan addininmu, an ba su dukiya. Sa'an a ba sarakuna dukiya, a ba shugabanni dukiya, sannan talakawan waɗanda ke iya magana kuma a bi a toshe bakinsu da dukiya, duka wajen a yi faɗa da addinin Allah. Wannan yana daga cikin strategy nasu, wanda sun daɗe suna amfani da wannan strategy. Ko manzo Allah ya nuna mana duk lokacin da dukiya ta zama ita ce himmar mu, to wannan lokacin mun halaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi dukiya ba ita ce himmarsu ba. Nu'man bin Bashir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wallahi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maraituwa a cikin wani ne, yana yawo ya kai can ya kai nan, ma ya jidu mina dakali ma yamla'u bihi batanahu. Wannan gari yanzu misali in ɗan Najeriya kake ka ce garin kwaki ko? Geron Sunday. To irin wannan garin kwakin ma manzon Allah ya yi ne yana biɗa bai samu wanda zai cika ciki ne ba. Ka san himmar musulmi ba dukiya ba ce. Wannan hadisi yana a Sahihu Muslim hadisi na 2973, Sahihu Muslim hadisi na abin nan Sunan Ibn Majah hadisi na 4146. Haka.
Kama ga hadisai nan daban-daban yadda yana daga cikin ashabu suffa, sahabban nan da suka keɓance kansu a cikin masallacin Annabi, ko sana'a ba su da, sukan iya kwashe kwana biyu ba su samu bakinsu wani abu ba. Suna nan babu abin da suke face karatun littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah ya ce, laqad ra'aytuni wa inni la akhiru fi ma bayna minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila hujrati Aisha. Yace wallahi na samu kaina, ina ganin kaina yanzu haka lokacin da nake faɗuwa tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ɗakin Aisha, nan inda rauda take. Yace nikan faɗi makshiyan, ina wanda ya suma, ya faɗi ya suma tsakanin mimbarin Annabi. Yace fa yaji'ul ja'i fa yada'u rijlahu ala unuqi wa yara anni majnunun. Yace wani mai zuwa ya zo ma ya ɗauki ƙafa shi ya ɗora akan wuyana, yana kallo na ma kamar mahaukaci ne wannan. Yace wa ma bi min jununin, babu hauka tare da ni, ma bi illal ju'i, babu abin da yake tare da ni face yunwa. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka rayu. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka rayu. Su ba duniya ce himmarsu ba. Hadisin da na saba karanta muna, tuwafiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun indal Yahudi. Ran da ma Annabi yayi wafati, saboda Annabi bai himmanci duniya ba, bai himmanci tara dukiya ba, sulken da yake zuwa yaƙi da shi yana wajen wani ba Yahude jingina. Gidan Annabi yunwa ake ji, ga Annabi babu lafiya, babu kuma abin da za a ci a gidan Annabi. Sai da aka ɗauki sulken Annabi aka ba maƙiyan Allah. Maƙiyin Allah ya ji tausa Annabi, ya amshi sulken nan ya ba da sa'i 30 na sha'ir, sannan aka kawo gidan manzon Allah aka raba tsakanin matan shi, aka samu abin da aka ci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kasancewar manzon Allah bai da lafiya. Wani ma daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya zo da hadisi na 6435, ya ce wallahi laqad ra'aytu 70 min ahli suffa. Ya ce na ga mutum 70 daga cikin sahabban nan da ake kira ahli suffa, ma minhum rajulun alaihi rida'un. Ya ce babu wani mutum wanda yake da wani abin rufi cikinsu, abin yafa babu mai shi. Ya ce wallahi in ma wani ɗan bargo haka ko kuma wando haka, za a ga mutum wando ke gare shi ya shekara 40 wandon nan ke gare shi, bai da wani wando, bai da wata riga, bai da komai, wandon nan da ke gare shi tsawon shekara 40 shi yake sawa. Wandon zai jajjanyo shi ya rufe cibin shi, ya yi ta jajjanyo shi domin ya rufe al'aurar shi kada a ga al'aurar shi, haka yake ta yi. Har wani sahabi ke waiwayowa ma yana mamakin, shin wai cikin sahabban ma akwai mai tufafi set biyu? Mu yau za ka ga mutum da set 200, mai set 300, mai set 400, mai set 70, mai set nawa, amma ba mu gode ma Allah abin da ke gare mu ba. To saboda hankalinmu ya riga ya ɗauku zuwa ga duniya, ya riga ya ɗauku zuwa ga jin daɗi, don haka za a yi ta ba mu dukiya ana faɗa da addininmu, a ba mu dukiya a rusa al'ummanmu. Kuma wannan wanda duk ya aji hankali ba sai an faɗa mishi ba, ya san shi ne abin da ke faruwa cikin al'ummanmu yau. Ga munan kisanmu ake dare da rana, kuma inda duk aka yamutsa sai ka ji tare da wani na tare da mu ake haɗa baki. Wani ɗan abu ne za a ba shi ɗan ƙalilan, a haɗa kai da shi a cuci al'ummar shi ko?
To idan suka yi amfani da wannan, na gaba shine na huɗu, za su hana wa'azi, wanda ga yana a ƙasashe daban-daban, kuma na saba yi muna bayanin wannan. Sun yi ta hana wa'azi gurare daban-daban. Akwai ƙasashen da ma ba a musuluncin, akwai ƙasashen daga musuluncin ana yin shi amma yana tarnaƙi mai yawa. Sannan mafi yawan ƙasashen duniya wa'azi sai dai a yi shi indo. Yanda muke wa'azi na alhamdulillah ba a wa'azi a waɗannan ƙasashen. Ka saki spiku ko ina ana ji, ba a yi, sai dai a shige cikin ɗaki a yi wa'azin, wanda yake waje bai ma san abin da ake yi ciki ba. Ga ƙasashe nan da dama waɗanda suke haka. Sa'an nan na biyar shine media blackmail, amfani da media a yi ta ɓanna sunan musulunci, wanda shi ma ba abu ne da ya kamata in cinye lokaci mai yawa kan shi ba. Abu ne wanda muka saba gani ko? Ƙasashen yammacin Turai kullum ƙulle-ƙullensu shine su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani su riƙa tallata ma duniya aibi da kuma sharrin addinin musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan duniya ta kusa ta tashi za a cimma wani zamani wanda al'amura za su cakuɗe, wanda a wannan zamanin halshe gashi na ɗan adam, wanda Annabi yana ishara ne zuwa ga midiya, ya fi takobi kaifi. Halshen ɗan adam ya fi takobi kaifi. Annabi ya ce al-lisanu fiha ashaddu min waqa'i saifi. Shine hadisi na 6980 a littafin al-Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne hasanun wanda ya zo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Haka ma Imamu Tabarani ya zo da wannan hadisin a cikin Mu'jam al-Awsat. Don haka za a yi amfani da midiya a yi taɓata sunan musulmi. Wanda ke tattaunawa da mutanen waje wallahi zai ga wannan. Da ka faɗi musulunci za ka ji wani ya ce a mugun addinin nan, addinin 'yan ta'adda, addinin menene. Kuma wannan ba yau aka fara shi ba, tun zamanin farko mutanen Makka haka suke ma Annabi. Muna da hadisin wata mata, hadisin yana da tsawo amma cikin gajartawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tare da sahabban shi a cikin daji, sai aka waye gari asuba ta yi babu ruwa, wasu kuma sun waye gari da janaba, sana ana neman ruwan da za a alwala. Annabi ya rarraba sahabbai, ce wasu su bi nan, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa, su je a neman ruwa. Kun ga in an je an nemo in ba a samu ba za a yi taimama ko? To abin ban tsoro aka je aka yi ta yawo duka dai saura ba su samu ba. Ali da aka fuskantar a tashi fuskar da ya yi tafiya ya tafiya har ya yi nufin ya dawo dai, sai ɗan matsa can sai ya hangi wata mata bisa raƙumi, sai matsa ya isa har inda take. Ya ce ma wannan mata, ko da ya duba sai ya ganta ɗauke da salkuna na ruwa. Don haka ya ce ma wannan matar, Annabi ya aiko su neman ruwa kuma ga ta da ruwa, don haka su je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ita. Sai ta ce wane mutumin nan da ake ce masa bi'i, karkataccen mutumin nan, kaga labari na midiya wurin nan lokacin har ya iske ta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam karkatacce ake kira ne. Labari har ya same ta. Don haka Ali ya ce mata lalle sai na kai ki wajen Annabi, ba zan ƙyale ki ba.
Aka tare ita wajen Annabi, ta sauko daga bisa raƙumin. Annabi ya tambaye ta, yaushe ma rabinki da ruwa? Ta ce wallahi tun jiya wa da haka nake tafiya. Kwananta ɗaya tana tafiya da waɗannan ruwan. Don haka wanda duk ya ce zai je ya ɗeba ruwan, ya san sai ya yi kwana 2 kenan, kwana ɗaya na tafiya wajen ɗeba ruwan, sannan ya ɗeba ruwan, sannan kwana ɗaya na dawowa. Don haka ana na ana jiran shi sai ya kwan 2. Sai Annabi ya ce a sauke salkuna. Kaga sai ta zura ido, mutumin nan da ake ce ma karkatacce ashe ƙwace yake yi. Tana kallo. Ta ce sai ta ga Annabi ya kamfata wani abu cikin iska, ya ɗebo wani abu haka kawai ya zuba cikin salka. Sai ce a kwanci bakin salka. Aka kwakkwance idanuwan salkan, mutane suka zo suka yi ta ɗiban ruwa, suna amfani da ruwa. Aka yi kowa sai da ya amfani da ruwan, tawaga mai girma. Ta ce kuma ruwa na ba su rage ko da komi ba. Annabi ya ce kina ganin mun kwashe muke ruwa? Ya ce wallahi ba mu yi amfani da ruwanki ba, waɗannan ruwa ne da Allah ya ba mu, da ba ki ga ruwanki ba su rage da komai ba. Yasa aka ɗauki ruwanta aka aza mata, ta gaba a yi amfani da ruwanta ba. Ya ce to ku tara mata wani abu. Aka tara mata kayayyaki masu yawa aka bata. Annabi ya sallame ta. Da ta je wajen ta koba gida, dama can su garinsu an kai musu labarin wani karkatacce na nan, ko saurare ne kada ku yi. To ita tana isa ta ce ma mutanen ta ku, ta ce wallahi ƙarya ne, ba karkatacce ba ne. Je ita kun min inda khairin nasi, na zo muku ne daga wajen mahi alkhairin mutane, mutumin kirki ne. Tete ban Annabi, wanda ya sa Annabi da sahabbai in sun kawo yaƙi, sun kawo daidai alƙaryar da wannan matar take, tsallakewa suke yi su yi gaba. Har wata ran mata ta tara su ta ce musu, kai, wai mutanen nan kun san ko da me suke ƙyale mu ba su yaƙar mu? Ta kira su zuwa ga musulunci. Daga ƙarshe suka karɓi musulunci ga baki ɗayansu. Kaga midiya ta wannan lokacin ko? Ko Abu Zarri musuluncin shi duka haka ne. Labari ya ce musu Annabi na nan ya fito karkataccen mutum, mutum ne mai kiran mutane zuwa ga barna, kada ku saurare shi. Wannan yasa ya ce sai ya saurari Annabi. Ya zo ya saurari Annabi kuma ya gane Annabi gaskiya ne, ya musulunta. To akan samu ire-iren waɗannan wancan lokacin. To amma duk yanda midiyar wancan lokacin take mai sauƙi ce bisa ga ta wannan lokacin, wanda labaru ga sunan rubuce, ga sunan ana karantawa gidajen rediyo daban-daban, gidajen talabijin daban-daban. Kullum faɗin ake, 'yan ta'addan musulmi sun kai hari a guri kaza, 'yan ta'addan musulmi sun kai hari a guri kaza, sun ƙona mutane kaza, sun yanka mutane kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma 'yan ta'addan nan babu kowa sai musulmi. Kuma har yau 'yan ta'addan na musulmi abin da suka kashe, in ka tattarkato yawan mutanen da suka kashe, bai kai yawan 'yan ta'addan Kirista ba, bai kai yawan abin da 'yan ta'addan Yahudu suka kashe ba, ko bai kai yawan abin da siyasa ta kashe ba. An fahimci wannan? Amma kuma kullum cikin faɗa ake, 'yan ta'addan musulmi, 'yan ta'addan, kullum faɗi ake yi. So za a yi ta media blackmail na musulunci. To alhamdulillah, cikin suna amfani da bakinsu na su faɗa da addinin musulunci. Shi kuma Allah ya riga alƙawali sai ya cika kalma te ko? Don haka musulmin suna nan sai ƙara yaɗuwa suke yi a cikin ƙasashensu, su masu faɗa da musuluncin. Sun buga ga jaridunsu cewa Europe is more open to Islam than ever. Ƙasashen Europe sun fi karɓar musulunci, musulunci ya fi ratsa su bisa ga kowane zamani. To dama haka addinin na musulunci yake, sanda kake faɗa da shi sannan ma yake ƙara bunƙasa, sannan yake ƙara haɓaka. Ko malamin musulunci ran da aka shirya faɗa da shi, wallahi ran nan ranar ɗaukaka shi ta zo. Ku diba ku gani, duk malamin da aka ɗauki faɗa da shi, to ɗaukaka shi ne ake ƙoƙarin yi. To haka sha'anin addinin musulunci yake. So wannan media blackmail ɗin suna nan suna yi.
Idan media blackmail bai yi musu aikin da suke so ba, to za a zo a yi total war, za a fito a yaƙi musulunci ga fili da fili, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa Yahudawa za su yaƙi addinin na musulunci. Cikin faɗan nan dai da Allah maɗaukin sarki ya latufsidunna fil ardi marratayn ko wala ta'alunna uluwan kabira. Fa iza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaihim ko ibadan lana uli ba'asin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'adan maf'ula. In sun kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda sun kafa ta mun sani, to za su yi amfani da wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya wajen faɗa da addinin Musulunci. Za su yaƙi addinin Musulunci yaƙi mai tsanani, kuma za su yi ƙawance, su taru ƙasashen duniya su haɗa kai guri ɗaya su yi ƙungiyoyi waɗanda da su ake yaƙin Musulunci, kamar ƙungiyar NATO, wadda ƙungiya ce wadda ake yaƙin Musulunci da ita. Ƙungiyar NATO mun santa ko? Ƙungiya ce ta gamayyar ƙasashen Turai, ƙasa 30 ne. Wadda wannan ƙungiyar ta NATO mun ga ko a nan cikin Afirka sun shigo sun yaƙi Libya, sun kashe Muammar Gaddafi. Me aka yi? Babu abin da aka yi, banza banza ta ci mu. Bayan an gama kashe shi aka watsa makamai suka bazu. The target is northern Nigeria, inda ake musuluncin. The target is northern Nigeria. Makaman Gaddafi aka buɗe amari aka yi ta fita da su, suka yaɗu ga sunan cikin northern Nigeria, yau sun zama muna fitina. Su ne Boko Haram cooperation da su, su ne ISWAP cooperation da su, su ne kuma bandit ke operation da su, su ne ga suna kuma har yau ba a ɗibi komai cikinsu ba, suna nan ga hannun mutane zai yawa ana amfani da su. Sa'annan duk inda musulmi suke yau a duniya cikin tashin hankali suke. Wannan ya yi daidai da abin da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 8698 da hadisi na 22,296. Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4297. Sannan hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 8183, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 958, daga Thauban, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce masahabbai shi, kaifa antum iza tada'at alaikumul umam? Yace ya sha'aninku zai kasance, ya al'amarinku zai kasance idan al'ummomin duniya suka yi ƙungiyoyi, ƙungiyar NATO ta fito, ƙungiyar kaza ta fito, ƙungiyar kaza ta fito, suka lulluɓe musulmi da addinin musulunci suka yi ta yaƙa. Shi na wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, amin ƙillatin bina? Ya ce, halar wannan lokacin ba mu da yawa, mu ‘yan ƙalilan ne. Annabi ya ce, bal antum yawma izin kasirun. Ya ce, a'a, wallahi ku a wannan yinin, a wannan lokacin kuna da matuƙar yawa. Wani lokaci ne annabi ke ishara? Wannan lokacin namu. Musulmi gashi yanzu abin da muke harare biliyan 2. Da nan zuwa shekaru 50 musulmi za su fi kowa yawa duniya. Babu wani addini da zai yawa addinin musulunci. Za mu kai wani adadi wanda babu wata ƙungiya ta addini wadda za ta kai yawan al'ummar musulmi. Musulmi za su kai biliyan 3 da miliyan 417, wanda duk da Christianity mun fiya yawa wannan lokacin. Amma kuma za a lulluɓe mu a yi ta kisa. Shi na sahabai suke mamaki. Annabi ya ce sai dai kuma yulqa fi kumul wahanu, za a jefa rauni cikin zukatanku. Wata ruwa fi qulubikumul wahanu, cikin zukatanku za a jefa rauni. Sahaba annabi ba su rauni ba, Su abin da suka sani kawai Allah. Da abu ya shafi addinin Allah, to a fito a yi. Ɗan rai mutuwa, haka suka sani. Don haka menene rauni ga sha'anin addini ba su ma sani ba. Don haka ya ce, ƙulna ya Rasulallah, wamal wahanu, menene rauni? Annabi ya ce, hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma ƙin mutuwa. Za a jefa muku son duniya da kuma ƙin mutuwa. Ya zamanta babu abin da ke baku shawa illa ku yi ta rayuwar duniya, ku yi ta jin daɗin duniya, ku sai manyan gidaje, ku gina manyan gidaje da manyan motoci, ku gina filazoji, ku gina estate estate, sannan ku cika garinku da gidajen mai, sannan ku cika garuruwanku da gine-gine nau'i daban-daban. Wa'annan abubuwan na duniya waɗanda za ka ga ɗan shekara 70 ta fama gina estate yake yi, ta fama gina plaza yake yi, kuma wai shekarar shi 70. To nawa yake batun ya ƙara? Ɗan shekara 75 ne aka yi ma gida mai ɗaki 100. Wai ɗan shekara 75 da gida mai ɗaki 100. Yau ko cewa aka yi zagaye gidajen nan, ko na'ura mai yawo da shi akwai, ai an jagalgale shi, an wahal da shi. Ba a rasa hawan jini, ba a rasa ta suga can, ba a rasa wani ɗan arthritis, ba a rasa ciwo kaza, ba a rasa ciwo kaza. Ga rashin lafiyoyi nan, jiki ya hurhura, bai iya tafiya, bai iya miƙewa tsaye. Wani ma yana tsaye hannuwa na rawa haka, alamomi na Parkinson disease. Dare ya yi babu bacci. Amma shi ne likita ya hana mai cin kaza, ya hana mai cin kaza, amma wai ɗaki 100 ake gina mai. Ba san me zai yi da su ba. Ƙanan uwa tana can cikin bukka yana kwana. Ƙanan baba ne na can gidan haya, an ba shi notice. Limamin unguwarsu na can gidan shi ya kware, ruwa yake yi. Masallacin unguwarsu kuma ana can, in ana sallah kamar ana sallah gidan burodi. Zafi ya yi yawa. Amma duk da air condition nashi da ƙasar waje ake ɗauko su, sai kuma kowane ɗaki cikin ɗakunan nan 100 sai an samu air condition. Ko ɗaki biyu ya raga bai sa AC ba dai ya kawo masallaci a ɗallaka. An kai mai transformer ƙatanya cikin gida. Wani ana gama ma in an tare ba a wuce shekara 2 kuma an ɗauke shi an kai shi gidan gaskiya mai ɗaki ɗaya wanda bai da POP, rufi ne itace, ɗakin kaɗaita, ɗakin kawaici, ɗakin da ba a tashi tsaye cikin shi, ɗakin duhu, ɗakin zafi, ɗakin kunami, ɗakin maciji, ɗakin damƙa, inda ƙasa za ta damƙi ɗan adam ta mace shi sai a waza hagu ta game da ta dama. Ɗakin tsutsa, inda tsutsa za ta yawo cikin naman jikin ɗan adam ta shiga ko'ina take son ta shiga. Ɓeraye da burgu ne da ƙwari su zo su ci nama. Wasu da aka turbuɗe ɗan uwansu, bayan kwana 5 matsalar security ta taso, aka ce sai an zo an tono, akwai binciken da za a yi. Ko da aka buɗe ɗan uwansu ya koma green shar. Da suka kalli gawar, kowannensu ya yi kwana 3 lomar tuwo bai iya sawa ga bakin shi saboda yadda suka gan shi. Ijiya idanu sun cire. Dama in an aje gawa ta daɗe, idanu da kansu kamar an halba bullet haka suke fita, pat za su yi su fita. Jiki ya cika ya kumburo, jiki ya koma green. Akwai chemical reactions inda suke faruwa cikin jikin. Pathogenic, abin nan, facultative parasites suna nan cikin jikin, suna cin naman, suna caccanza jikin. Usaim jikin ya koma green shar. Suka kalli ɗan uwansu kamar ba shi ba.
Wanda sai ka wuce tsaro ɗaya, ka wuce tsaro na biyu, ka wuce tsaro na uku, ka kai ga na huɗu, sa'annan ne a buɗe maka, sannan ka yi magana da PA ne ya rubuta mai, kyamarori na nan suna ɗaukaka, sannan ka isa zuwa gare shi. Yanzu ga tsutsa tana isa gare shi ta ko'ina, tana cin naman shi, babu wanda ya tare. Wanda man da zai shafa ma sai an ɗauko shi da waje, bai shafa irin waɗannan mayukan namu. Ruwan da yake wanka da su masu kyau ne, sabullan da yake wanka da su masu gyaran fata ne. Fatar da aka yi shekaru ana gyara, yau ga tsutsa tana yawo ciki dare da rana. Aka cicciɓa gawar, tsutsa tana faɗuwa manya-manya, kana jin faɗuwar tsutsa. ‘Yan uwa suka koma kuka, ya koma sabo. So haka al'amari yake. Wani hadisin, idan ingancin shi ya tabbatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min iktirabi sa'a hilakul arab, yana cikin alama ta tashin duniya halakan Larabawa. Larabawa za su halaka, za a farma Larabawa, Middle East za ta koma makabarta, za ta koma war ground, za a riƙa zubar da jini dare da rana cikin wannan yankin. Ƙasashen musulmi za su koma ƙasashe na zubar da jini. Kadiba duk inda ƙasar musulmi take, akwai ƙungiya wadda aka tayar a wannan gurin wadda take hana mutane zaman lafiya. To wannan duka yana daga cikin dubarunsu. To da su yi amfani da wannan method ɗin sun gama, faiza ja'a wa'adul akhirah, idan wa'adi na ƙarshe ya zo, wannan ɗaukakar da kuka gani gare su da suke alfahari da ita, sun fi kowa dukiya, wa amdadnakum bi amwalin wa banina, ko kuma sun fi kowa jama'a. In ya karkaza su yi, sojojinsu sun fi naka yawa. Waja'alnakum aksara nafira. Sa'an nan ko kusan babu yanki na duniya inda ba su da military base. Waɗanda ake yi a Ukraine na kafa military base in suna na NATO ko shine ake yi. So ko ina suna da military base. Idan America za ta yaƙe ka, ba sai ta tsaya can America ta halbo ka ba, za ta zo military base wanda ya fi kusa da kai ta girke sojojinta, da nan za a yi yaƙin. Kai ko da ƙasarka za ka halba makami sai ya kai ƙasarta. Ba ka da military base can kusa ga ƙasarta. Don haka sun fi kowa yawan sojoji. Haka Allah zai yi musu. Amma kuma idan Allah ya tashi karya su fa, to wannan lokacin bayan da zai amfani da su musulmi ne, za su zo za su kawo yaƙi wanda yake mai tsanani, za su kashe waɗannan Yahudawan, wanda in wannan abin ya faru, daga baya Dajjal zai fito, sharul ghaib yuntazar, har a cimma Ya'juju da Ma'juju sun fito, wanda cikin karatunmu na Suratul Isra'i za mu yi bayani a kansu, za mu faɗaɗar da bayani akan Ya'juju da Ma'juj. Duk da bangon na Ya'juju da Ma'juj, za mu shiga sacin wace ƙasa yake, sannan sai mu haura bangon mu ga menene bayan bangon. Imamu Ibn Kathir ya kawo muna, akwai malamai waɗanda suka faɗi bangon ka ƙasar da yake, kuma sun ce sun je sun ga bangon na Annabi Zulkarnain. Sannan ya Yajuju da Majujin suke, duka za mu sani. Malamai kamar irin su Ibnu Hajarin al-Asqalani, irin su Imamun Nawawi da sauran malamai da dama, da littattafansu duka muna da su, waɗanda suka ce Ya'juju wa Ma'juj min waladi Adam, suka ce ‘'yan Adam ne, kada ka yi tsammani wata halitta ta daban, ‘'yan Adam ne Yajuju da Majuj. Da haka sai mu ɗauko tun daga tarihin su Teutonic da Slavonics, mu ɗauko tun daga su har mu kawo zuwa ga capitalist da communist, mu koma kuma cikin Ingila, Cambridge University ko Oxford University. Mu ɗauko bayani da wasu alamomi na Yajuji da Majuji da suke aji cikin wannan university ɗin. Mu ɗauko, sa'annan mu dawo cikin Middle East tsakanin Rasha da kuma ƙasashen Turai, ƙasashen NATO. Shi ma akwai wannan tarihin. Don haka duk da wannan tarihin na wannan yaƙin Rasha da suke yi da ƙungiyar NATO, wanda suke ƙoƙarin su mai suwa World War number 3, Third World War, yana da alaƙa da wannan ƙadiyyan, yana da alaƙa ƙwarai. Kuma idan yaƙin zai ci gaba, akwai abubuwan da zan faɗi waɗanda in zai ci gaba za ka gansu, kasu suna faruwa. Zai game duniya ko ina, za a kuma shiga wahala. Ƙasashe za su kai ga sai ka aje mota ka yi tafiya ƙasa dole. Mai zai wayatu, kayayyakin masarufi komai zai lunka kuɗin shi. Ta'addanci zai yaɗu ko ina, har a kai ga halba nukiliya weapons, a kashe miliyoyin mutane, tarihi mara daɗi wanda al'amari dai ba zai yi kyau ba. In mun sallace mun zo jan karatun Suratul Isra, za mu kaice insha Allahu ta'ala. So amma kun ji ainihin yadda al'amari yake, kun ji yadda suke yaƙan addinin Musulunci, don haka ku yi hankali. Su ma suna daga cikin ejen na shaidan. Kada ku bari su ɗauke ku, za su ɗora ku ne daga bisa ga zambiya daga cikin zambiyoyin shaidan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Insha Allahu ta'ala yau a nan za mu tuƙi karatunmu, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.